To, assalamu alaikum masu kallon, barkan ku da sake saduwa da mu da zagayowar sabuwar shekara ta babbar sallah. A yau za ku ga yadda mutane suke wucewa. Muna kusa da masallacin Idi na Ma'ar Rabi'u nan Ciranci kenan, inda za mu zo mu yi sallar Idi, kana kuma sai mu ji abin da malamai suka faɗa dangane da irin da sallah take zuwa, musamman wannan sallah ta 2025. Don haka ku biyo mu don ganin yadda ainihin wannan sallar Idi ta kasance tare da ni Abubakar Hussein Aramma. Na gode.
Da suke ƙanana aka raina su, amma suna da girma a wajen Allah, zunubinsu yana da nauyi, suna da yawa, amma al'umma ba su ɗauki wannan abubuwan a matsayin mas'ala ba. Misalin wannan harshe, kulawa da shi da kiyaye alfarmarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana magana akan harshe, yana gaya wa sahabinsa, yana cewa da shi: "Thaqilatka ummuka, kuffa alaika haza." Yana kama harshen yana cewa ka kiyaye wannan, ‘yar ƙaramar halitta ce, amma harshe ba abin da baya haifarwa. Harshe shi yake haifar da rigima da gaba, ai shekaru ana yaƙi tun a baya a lokacin jahiliya. Harshe shi yake haifar da gaba da rigima. Harshe shi yake haifar da matsananciyar gaba tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, wanda wani zai iya karewa wani abu, amma harshe sai ya zame musu musiba. Saboda haka wanda ya kiyaye wannan harshen ya taimaki kansa, domin ana ayyukan alkhairi da shi, musamman karatun Alkur'ani, zikirin Allah, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sulhu tsakanin mutane, maganganu na alkhairi, tasbihi, tahmidi, takabiri da duk ragowar abubuwa. Amma harshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa hal yakubban nasu fin nari ala wujuhihim aw qala ala manakirihim?" Sai ce: "Illa hasaidu alsinatuhum." Abinda harshen su ya girban musu shine abin da zai kai mutane cikin gidan wuta. Saboda haka idan mutum bai kiyaye harshe ba, to sai ya zama harshe ya ja shi zuwa gidan wuta. Mu sani kuma dukkanin gaɓoɓin nan da suke jikinmu gaba ɗaya, Allah subhanahu wataala fa sai ya tambaye mu a kansu. Ba wata gaba da take jikinka face Allah sai ya tambaye ka: wannan ni'imar da nema na baka wannan gabar, me ka gudanar da ita? In ka gudanar da aikin alkhairi da ita, fa ni'ima. Idan baka gudanar da aikin alkhairi da wannan gaba ba, to ya rage ga mutum. Saboda haka lallai mutum ya nema wa kansa mafita wajen kiyaye harshensa. Mu kiyaye harshe ga barin ƙarya. Ƙarya babban musiba ce. Kada mutum ya kai munzalin da zai dinga ƙaryar da har sai Allah ya yi umarni ga mala'iku su yi shela cikin mala'iku ‘yan uwansu. Allah ya ce: "Mala'ikuna, ku yi shela, ku gaya duk mala'ikun da suke sama, kuma ku gaya wa dukkanin halittu gaba ɗaya a ƙasa, wane maƙaryaci ne." Domin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum alaikum, yana gaya mana yana: "Iyyakum wal kadhib, na hana ku ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujuri." Ƙarya tana shiryawa zuwa fajirci. Wala yazalu ar-rajulu yakdhibu hatta yuktabu inda Allahi kazzaban. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana ƙarya, yana ƙarya, har sai an rubuta shi maƙaryaci a wajen Allah. Saboda haka lallai Allah subhanahu wata'ala ya yi shela cikin mala'iku kai maƙaryaci ne, to sai a cikin mutane ma a sanar maƙaryaci ne. Sai ta kai ɗanka da ka haifa an ka faɗi magana da kansa sai dinga a irin maganganun baba ne dai kun san shi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar. Hudubar mu ta yau, kamar yadda aka saba, jan hankali ce bisa abin da yake zama wajaba a kanmu, da cewa wannan rana mai alfarma ce ga dukkan musulmi. Yan uwa suna can sun yi aikin hajji sun sauke, mu kuma Allah ya tara mu a nan, ina so ya gan mu wuri guda daga unguwa daban-daban, gida daban-daban, mu zo mu fuskance shi masa ibada, kuma mun yi mu roƙe shi abin da muke damu mu a rayuwa. Saboda haka mu ta roƙon Allah, Allah duk damuwa da take damu mu, Allah ka mana maganinta. Muhimmin abin da ake buƙata a wannan rana a yi daga yau zuwa gobe zuwa jibi da 12 rana misali, ana so abin da za a yanka ya zama Irin kwatankwacin abin da ake so a yanka a shari'a. Misali, ana son in rago ne ya zama ya shekara 2 cif. Idan ɗan akuya ne da sa, ya zama ya, in rago ne ya zama ya cika shekara 1 cif, shekara 1 rago. Idan ɗan akuya ne da sa su shiga shekara 2 cif, amma har su shiga ta shekara ta 3. Idan raƙumi ne ya shiga shekara 5 daidai, kuma ya fara shiga shekara ta 6. In mutane za su iya, kamar da ake yi da badana ko baƙara, mutum bakwai su iya su haɗu su yi, ba a matsayin watan da ba, a matsayin layya misali. Amma rago namiji ya fi tinkiya mace, tinkiya mace kuma ta fi sa namiji, sa kuma ya fi saniya, saniya ta fi raƙumi, raƙumi ya fi raƙuma. Saboda haka wanda Allah ya horewa, Allah ya hore masa ya yi, ya yanka kayansa kamar yadda Allah shari'a ta bayar. Annabi sallallahu alaihi wasallama an ja masa abin da zai yanka, raguna kitika kitika guda biyu masu manya manyan ƙahona, ya sa a gaba ya danne ɗaya, ya yanka shi, ya ce bismillahi Allahu akbar, ya ce Allahumma inna hadha an Muhammadin wa ali, ya ce Allah na yanka wannan a maimako na, ji shugaba Annabi Muhammadu, a maimako na da ali na. Ya sake yanka guda ɗaya, ya ce bismillahi Allahu akbar, Allahumma inna hadha an shahida li bil balag, ya ce duk wanda ya shaida na ni na isar da aikin Allah, Allah wannan nasa ne. Kaji annabi rahama, wanda ba su zo ba an yanka musu. Saboda haka an samu an yanka, lillahi hamdihi, a ce alhamdulillah, ya godiya. In ba yanka ba shugaba ya mana. Kuma ya ce wata hidda lahu bi tasdiqi, ya shaida cewa na gabatar da aikin Allah kuma ya gaskata abin da na kawo. Saboda haka mai mawadaci yayi ya bayan sadaka, inda hali a dan ajiye wani za a bayan sallah za a dinga motsi da shi a baki. Sannan kuma mara hali yayi haƙuri. Haka abin yake juya, musamman shekarar bana haka abin yake juyawa. In an samu, in ba samu ba, ba iyali haƙuri, sai haƙuri. In yaron da aka haifa ne ba zai iya ci ba wannan shekarar, baɗi Allah ya kai mu, wanda aka haifa shekarun baya ya ci. Saboda haka sai a gode wa Allah. Allah fa ina son kowa, ina wa kowa bayi baiwa. Saboda haka mu dage mu bi shi sau da kafa. Bayan Allah, misali muna cin wani hali a ƙasar, muke buƙatar addu'a. Addu'a mu tana buƙatar nutsuwa. Ana karɓar addu'o'in bayi a wurare wajen guda bakwai. Daga cikinsu wanda mun zarme muna aikatawa addu'ar mu za ta shiga ba, shi ne zagin mutane. Annabi ya ce ɗaya kar ka zaga, dabba ma kar ka zage ta bare mutum. In ka zage mutum, addu'a ka ba shi shiga wurin Allah. Duk wanda ka zaga, in kai addu'a Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka muke fama da shugabancin ƙasa mara daɗi. Mu ci zagin su ko su ci daɗi, su dinka bulbul da 'ya'yansu, mu kuma mu shan wahala. A daina zagi, annabi ya hana, la tasubbu ahadan. Annabi ya ce kowane ɗaya kaza kar ka zage ta, kaza kar ka zage ta, haka annabi ya ce. In ka zagi shugaba ko ka zagi wani ma'yan kasuwa ko waye, sai a bar ku da su su ta gasa ku. Na biyu shine mu koma cikin hankalin mu nutsu, mu ga ƴaƴanmu da mata mai ta addu'a. Akwai abin da muke amfani da shi yau da kullum, wai shi kuɗi. Ya zama shugabannin ƙasarmu da ƴan kasuwa sun saka shi a gaba suna ragargaza mana shi. Mu kuma mun samu 1000 yanzu, 1000 ba ta isan mu abin da za mu yi cefa ne. Saboda haka mu roƙi Allah, Allah kuɗin nan naka ne ba nasu ba ne. Allah ka ɗaga mana zai kuɗin fiye da kuɗin shauran duniya baki ɗaya. Ai ta addu'a, mi ta addu'a, kar mu zage su, mu rabu da su da mugun aikin su, kar mu dinga kwashe alhakin su yana zuwa jikin bayan ba su ba mu ci ba. Saboda haka mi ta addu'a, Allah ya kawo mana mafita. Kuɗaɗen mu da ake karya mana kullun a karya, kullun a karya, ana karɓo bashin kuɗaɗen mutane ana cinyewa, a karya mana kuɗi. Ubangiji Allah ka yi mana ɗauki, Allah ka ɗaga mana darajar kuɗin mu a duniya baki ɗaya. Duk wanda ya ga naira ijita a jikinsa ina santa, amma kuɗin mutan Nijar a ce ya ninka namu wajen kusan sau 100. Kuɗin mutan Ghana ya ninka namu, wanda da sai an ninkin ba ninkin kuɗi mai yawa za a iya cin kuɗin mu naira ɗaya. To amma yanzu mun haɗa shugabanni wanda suke mu muke zagin su, kuma Allah ya ba mu da su suke gasa mu. Saboda haka mu yi haƙuri, mu ta roƙon Allah, Allah ya ɗaga mana darajar kuɗin, Allah kuma ya tarbiyyar mana da ƴaƴanmu da matanmu da mu kanmu baki ɗaya. Allah ya ɗauke mana gani kai a rayuwar. Allah ya wa rayuwar mu albarka, Allah ya wa rayuwar ba mu albarka. Wanda muka saba musu addu'a wannan wuri, Allah ka yi musu rahama. In wanda suka rasu, Allah kyauta kwanciyarsu, irin su baban mu Alhaji Ado, Allah kyauta kwanciya, da mahaifina da Alhaji Aliyu Mahmud Galadanci da yan uwansa su Professor Kabir Galadanci da sauransu, Allah ya sabunta musu rahama, da mahaifansu baki ɗaya Allah ya gafarta musu. Allah ya ni'imta makwancin su. Mai gari marigayi da yan uwansa, Allah ka yi musu rahama. Malaman garin nan, Allah ya gafarta musu, irin su Alhaji Adamu da sauran iyayensu, irin su Alhaji Sani, Allah ya gafarta musu, irin su Malam Aminu, Allah ya gafarta musu, da sauran duk wanda suke jagoranci a wannan gari da limami yanzu da mataimakansa, Allah ka yi musu agaji, Allah ka yi musu agaji. Allah ya zauna da mu lafiya a unguwoyinmu da gidajenmu da mahallanmu. Duk bala'an da suke kewaye da Kano, Allah ka ɗauke mana su.
Duk bala'in da suke a Najeriya, Allah ka ɗauke mana su. Allah, duk masu damun mu, masu gargaza mana tattalin arzikin mu, Allah bayan ka ne su, bayan ka ne mu, suna azabtar da mu. Allah in ka so ka kashe su, Allah in ka so ka ɗauke su, Allah in ka so ka ce su daina, mu samu nutsuwa a cikin rayuwar mu da zuriyar mu da halin mu. A farmar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri wa miqdari azim. Duk wanda ya zo ne yana da buƙata, Allah ka san bukatarsa, Allah ka biya masa. Duk wanda ya zo ne abin da yake tsoro, Allah ka sani, Allah ka aminta da shi. Duk wanda ya zo ne akwai abin da yake nema a kansa da zuriyarsa da halinsa, Allah ka yi mana, Allah ka yi mana, Allah ka yi mana. Har haɗuwar da muka yi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To alhamdulillah, masu kallon mu duka duka kun ga yadda ainihin sallar Idi ta kasance a nan Ciranci Dorayi, masallacin Ma'ar Rabi'u, yadda ainihin a limamai suka yi bayani dangane da irin al'amuran da suke shigowa, musamman yayi addu'a akan ainihin Allah kawo sauƙi da kuma wannan fatara da muke ciki, Allah ka yaye mana. Sannan kuma yayi bayani dangane da irin abin da zaka yanka, me kake so ka yanka, irin wani rago ne ko kuwa a tunkiya zaka yanka, da duk irin abin da Allah ya baka hali. A ku ci gaba da bibiyan mu ta wannan gidan talabijin mai albarka. A Abubakar Aramma nake cewa mu haɗu da ku a wani sallan Allah ya kai mu.